Sunana Hauwa, ni 'yar Gombe ce. Ina da shekara 26. Na fara tuƙi ina da shekara 17. Ina da 'yan uwa direbobin tirela. To sai nakan jin ni ina sha'awan in ga na yi sana'an da maza suke yi. Abin da nake ɗan jin daɗi da shi, da Allah ya cika mun burina akan abin da nake so in gani a sana'ar maza, kuma gashi ina kan yi. Daga nan in na tashi zan tafi Madagali, can bodan Kamaru, tsakanin Kamaru da Najeriya kenan, kan boda. Sannan idan na sauke kaya na dawo zan wuce Obajana. Na kai shekara 1.5 ina koya. Wuri uku ne na koyi tuƙi. Na yi aiki da wani ɗan uwana yana zama a nan Maiduguri. Na yi aiki da ɗayan ɗan Saminaka ne. Sai na koma kamfanin Dangote, shine Obajana kenan. Aƙalla na kai irin shekara 8 zuwa 9 dai a Obajana. Ina jan mota mai ɗaukan tan 45, sannan ina tuƙi a nan Najeriya, kuma ina fita waje, ina zuwa ƙasar Nijar. Ina je Yamai, na je Zinder, Maraɗi, Agadas, duka na je da mota na. Na fi ƙarfin in je dai a ce wai yau ba ni da abin da zan taimaka ma kaina ko in taimaka ma wani. Alhamdulillahi, tunda na samu na yi gida, ina da filaye guda biyu, sannan kuma ina taimaka ma 'yan uwana wanda abin taimakawa ya kama in musu. Na biya ma ƙanina kuɗin makaranta har ya gama makaranta. Sannan inda nake ƙara gode ma Allah dai, Allah ya rufa mun asiri a wannan sana'an. Alhamdulillahi, na gode wa Allah. Na ɗan fuskanci ƙalubale, amma ba wasu ƙalubale ba ne har na a zo a gani ba. Amma da dama wani lokaci in na haɗu da maza suka nuna mun ni mace ce, ya za a yi tunda ni mace ne ina tuƙa tirela, bari su zo su gwada ni, irin mutum ya zo ya wuce ki ko ya cire miki hula ki zo ki karɓa, ko kuma wani da gangan ma zai fito miki overtaking ya gwada ya ga yaya zaki iya controlling ɗin kanki da motan ki ko ba ki iya ba. Ana iya tserewa maza, amma yanayin hanya kuma da yanayin kowa da motar shi. Idan motar shi ta fi tawa tafiya, dole shi zai tsere mu. Idan nawa ya fi nashi tafiya kuma, dole zan tsere mishi. Haka ake yi. Ni da Ya'u ne rana a gate ɗin nan mu da ture musu taya. Amma dai ba su yi mana komai ba. Kawai dawowa aka yi muka tsaya aka gyara musu. Yayin da tayan mota ya fashe mun a jeji, ina iya ƙoƙari na in yi ƙoƙari in san dabarar da zan yi in samu in shiga gari. In kuma ta iya yiwuwa kuma wataƙila wani direban ya ganni na kamfaninmu, in ya ganni yana iya tsayawa ya taimaka mun. In kuma ba wanda zai iya taimaka mun, kamar yanayin hanyoyin da muke zuwa ba mutanenmu sosai, nakan yin dabaran dai da ko in cire tayan, ko kuma in na ga tayan ciki ne zan iya wucewa da motan hakan in shiga da ita gari, sakamakon ya tayan ta riga ta fashe ta tashi aiki. To idan faci ne kuma, dole ne zan yi ƙoƙari in san yadda na yi na cire tayan na ajiye saboda kar ta lalace. 120 ya ce ya sa, to ya aka ya zama 90? Ni ban ma tambaye su facin gejin nawa ba ne. Ni Hauwa, Allah ya sa ina da jama'a sosai, saboda ko zaman da na yi a Obajana tsawon shekara 9, gaskiya ba ni da abokin faɗa, saboda ita rayuwa mutum bai san mai taimakon shi ba sai Allah. Shi yasa a duk lokacin da na zauna da mutane, nakan so mu zauna da mutum lafiya ko ma waye ne.
Amma yanzu ba kya sa ran wata ran ke ma ki aure ki haifi yara ki zauna da yanki?
Ina tunanin wannan.
Zuwa yaushe kike sa ran?
To, lokacin dai da Allah ya kawo mijin auren, wani zai zo maganan aurenki saboda yana ga kina da sana'a, kina samun kuɗi. Idan kun yi aure, wannan kuɗin da yake tunanin kina da shi, za ku ta ga Shi don wannan kuɗin zai yi maganan aure. Akwai wanda sukan fito su ce suna so na da aure, in ci gaba da tuƙa mota, in ce a'a. Da yarinta na ina tuƙa mota, in na girma ma a ce ina tuƙa mota, na ce gaskiya ba zan iya ba. Don Allah mata, ku yi ƙoƙari ku ɗan dinga neman sana'un yi na hannu, ko mun ƙanƙantar su ko mun yaye ne, saboda zai taimake ku a rayuwa.